Wannan hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad. Amma na daga cikin kurakurai wanda muke aikatawa a tarawihi. Wasu kurakuran kuma limamai kan jawo mamu ko suke ɗora mu a kai. Shi ne mutum ya sallaci wasu adadi na raka'o'i sai ya fake da sunan wai shi zai wutiri ko zai shafa'i da wutiri da daddare. A raka'a 10 da shi ya kakkaɓa rigan shi gaba. Wannan kuskure ne ba ɗan ƙanƙani. Wato hadisi ya inganta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma shi ne dalilin da ya sa wasu suke hadisin wannan fahimtar, cewa Annabi ya ce ku sanya sallan ku na dare na ƙarke ya zama wutiri. Shin wannan magana da Annabi ya yi, umarni da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi ɗin nan na cewa sallolinmu na dare ya zama rufe shi da wutiri, wani irin umarni ne? A ƙa'ida duk inda umarni ya zo haka aka sake shi kai tsaye a cikin Alƙur'ani ko hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana fa'idantar da wajen shi. Amma lokacin da aka samu ƙarin wani dalili kuma zai iya tada wannan umarnin, ya iya zama ko dai mustahabbi ne ko kuma ya zama bayanin jawazi. Sai gashi ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rufe sallah da wutiri, yawon sahabbai sallah raka'a 9 ko raka'a 7, an ƙare kuma sai ya sake kabbara raka'a 2, sai ya sake wasu raka'a 2 a zaune, kuma ya sallami mutane a kan shi. Wannan yasa sai malamai suka ce ashe sanda Annabi ya ce a rufe sallah da wutiri ba umarni ne na wajibi ba. Na fata mun gani. Inda wajibi ne da Annabi bai ƙara wancan ba. Kuma da ya ƙara a can yana nuna maka akan cewa ashe da ka yi niyya ka kulle sallanka, kila ka tashi ka yi sallarka a farkon dare na wutiri tsammanin kana jin ba za ka tashi ba an jima. Kamar yadda Annabi ya ma Abu Zarri wasici cewa kai Allah menene ya ce Allah anama illa ala wutiri. Ko? Ka yi wutiri kana tunanin ba za ka tashi ba, can an jima sai ka samu nishaɗi sai ka tashi. To shikenan tunda ka samu nishaɗi, tunda ka kulle sallah da wutiri, shikenan ba za ka yi wani sallah ba. Za ka tashi kai sallah. Ba batun cewa ka kawo wani raka'a ɗaya wai ka shafa a wancan. Wannan babu wani dalili akan haka. Kuma ba dalili da zai ka ƙara wani wutirin, saboda Annabi ya ce la witrana fil laila. Ina fata mun gani. Saboda haka wancan abin da Annabi yayi yana nuna ma wanda ya kulla sallah da wutiri daga baya kuma sai ya samu nishaɗin ci gaba da sallah, ya samu ya ci gaba da sallar shi kuma babu wani wutiri da zai ƙare. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka wanda yake son ya samu complete lada na wutiri ko na sallar dare, to ya bari a ƙare sallah da shi. Kuma akwai wani abu da wasu limamai suke, wai sai limai ya raka a 10 sai ya tashi, to shikenan wanda yake ganin ni dai zan ci gaba da sallah an jima. Wato sai ba wai mutane dama su tashi an jima, shi dai yanzu wai ya ba su dama. To ya zan fassara dai?
Wani daga cikinsu.
Ko wanda daga cikinsu ya zo ya cika shi. Dukkan wannan bid'a ne bai zo a sunnar Annabi Muhammad. Ina fata mun gani. Idan kana liman za ka yi wa mutane sallah, ka fara sallah a ƙare da kai. Ina fata mun gani. Idan kana mamu kana son ka bi liman sallah, ka bi sallah a ƙare da kai. Wannan baya hana an jima kana da nishadin ibada ka ɗaura ibada. Ina fata mun gani. Sannan in ma misali ba za ka ƙara wani sallah ba, saboda cewa hadisin na Aisha ta ce manzo Allah baya ƙarawa sallallahu alaihi wasallam akan raka'a 11, la fi Ramadana wa la fi ghairi, a Ramadana ko a wani Ramadana. Jama'a, a watan azumi ba fa sallah ne kaɗai ibadar da aka ɗaura mana. Ko ba ka ba ne? In ka tashi baka yin wani ibada, baka yanzu mala ya gama magana akan falalan Qur'ani. Ko ba ka ba ne?
Wadda wannan wato abin nan ne, faɗakarwa ne na yi da kuma ɗan ta'aliki akan wannan gabar, yana da muhimmanci. Za ka samu a wasu wurare in azumi ya zo haka ake. Liman sai ya raka a 10 sai ya tashi ya fita, wani ya zo ya ƙare. Ko kuma wasu sai a raka a 10 shi kenan an bar abin a sake, wai an jima za su abin nan. Wannan wato bai zo a sunnar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya fahimta. Abu na biyu, malam ya kwadaitar da mu ƙwarai da gaske akan Qur'ani da haddan Alqur'ani. Alhamdulillah, wannan dama karatun wata cibiya ce ta haddan Alqur'ani take shirya shi. Mun zauna mun yi nazari muka ga yaran nan da Allah ta'ala ya mana baiwa da su, idan ba mu zo mun tattale su mun sanya su akan turba na ƙwarai ba, musamman akan turban Ƙur'ani ba, wasu za su ja su. Wato kullum nakan ba da misali, wata rana ina sauri zan je masallaci sallar magariba na makara, sai na ratsa ta filin ƙwallo. An gama ƙwallo, players ɗin sun zo sun yi da'ira, ga coach ɗin yana musu huɗuba. Sai ta da wani yaro cikinsu ana ce mishi Ali. Ba zan manta wannan, ya fi shekara 20. Ya ce, kai Ali, ya sa shi a tsakiya ya miƙe. Shi ga ka yaro mai basira, kana da nasibi a harkar nan, in ka riƙe ƙwallo ba mai ƙwacewa a wayanka, amma kana sakaci, kana so kai tamfarin da basiran da Allah ya baka, in baka dage kai ƙwallon nan yanzu ba to sai yaushe za ka yi? Yana mishi wa huwa ya izu, yana masa wa'azi.
Yana wa'azi mara kyau. Amin.
Alhamdulillah. Wannan ya sa muka yi ta tunanin ya kamata a ce mun samar da wani markas, wata cibiya da za mu rinka taskace ƙananan yaran nan muna koyar da su alƙur'ani. Wannan shi ne mamba muka zauna muka yi tunani, muka buɗe makaranta, muka sanya mata suna Markazul Huffaz li Tahdhib al-Akhlaq. Abu guda biyu ne muke lura da su. Na ɗaya, za a samar da hadda, sannan ya za a gyara ɗabi'un mahaddatan. Domin za ga wani lokaci ana kuka da mahaddatanmu. Mutum ya haddace Alkur'ani kuma sai ya rinka ƙafafa hakan nan, ya raina kowa, ya raina ganin mutuncin kowa. Wannan ba Ƙur'ani ba ne. Shi yasa ya ce to za mu karantar da Alkur'ani kuma za mu karantar da tarbiyya. Sai muka tsara ayyuka iri biyu. Akwai activities na makaranta wanda za a rinka karantar da yara. To sannan akwai public campaign wanda za a rinka zagawa kuma don mutanen gari su ma su rinka fa'idantuwa da cibiyar. Wannan na daga cikin natijar da ya sa muke wannan zagaya a ƙarƙashin wannan cibiya. Kuma alhamdulillah kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Allah ya saka da
Da buɗe makarantar nan ba mu kai shekara 3 ba. Amma alhamdulillah mun fara samun mahaddata.
Allah ya ƙara ƙarfi.
Ko sati 2 da suka wuce, ina jin sati 2 kenan ko? Sami yarinya budurwa ta kammala haddan Alƙur'ani mai girma. Mai ya kai wannan daɗi a ce kana da mahaddaci a gida. Allah ta'ala ya mana gudu.
Amin.
Saboda haka mu dage, gemu baya hana ilimi, tsufa baya hana ilimi, girman kai da lalacewa da sakaci shi ke hana karatu.
Allah ya kare mu.
Kun ga malam ya ba mu tarihin Fudail bin Iyad. Fudail ɗin nan bayan fa shekara wajen 60 ne ma ya fara karatu, sai da ya zan gangaram. Yanzu yusharu ilaihi bil banan a fagen ilimi da tarbiyya in ana faɗin Fudail bin Iyad. Ko ba ga wani? To hakan nan akwai magabata da yawa wanda ba su ma fara karatu ba sai bayan da suka girma. Shekara 60 sannan mutum ya fara karatu. Shi ne ma muka tsaye da shi. Ba abin da ya tsara ba, abin da ya tsaye shirya ba kenan. Kuma wannan masallaci ba za mu manta da wannan masallaci ba. Ko ba haka ba ne? Amma cikin iko Allah kaga an zo an yi karatu tsit, ba kwambi ba komi. Za a yi Yi ko? Shine masallacin farko na Amaru. Amma da rana aka ce Amaru, ko ɗin yana lungu ne ko ya sai mutane su dinga kallon can. Shi ma kanshi malam yana cewa bai taɓa sanin da nan masallacin ba. To Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma ko babu komi, bayan karatu da muka sha, mun ƙara fahimtar juna, mun ƙara sanin juna, kuma mun yi zumunci. Allah ta'ala shi karɓa mana. A bari a kira sallah, sannan sai mu karkara sauran bayanai.